Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘'yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo a wannan darasi da muke gabatarwa ko kuma training na YouTube for creators, ma'ana YouTube don masu samun kuɗi. A yau insha Allahu a bidiyon mu za mu yi bayanin yadda ka cike wasu muhimman bayanai da suke about. In an ce about shine game da channel ɗinka, ma'ana irin su description da sauran abubuwan da ya kamata a ce channel ɗinka ta mallaka, yanda duk wani mai ziyara idan ya zo zai ga bayanan channel ɗinka ya gane wannan channel ina ta dosa, shin wannan channel ɗin ta dace da ni, shin wannan channel ɗin ita ce wadda nake nema, da duka sauran bayanan da muhimman 'yan kasuwa ko kuma kamfanonuwa bayan YouTube channel ɗinka ta bunƙasa, Allah ya ɗaukaka ta, hanyoyin da za su na iya neman ka kuna kasuwanci tare da su. Kamar yadda kuka sani, manyan kamfanonuwa da kuma kasuwanni na duniya sukan yi bincike a YouTube channel. Daga lokacin da suka ga YouTube ta ɗan girmama, za su yi ƙoƙarin su yi contacting ɗin mai channel ɗin suna business da shi, bayan kuɗin da yake samu daga hannun YouTube, su ma yana tallata musu kayansu, yana ɗan samun wani abu. To ya za a yi ka saita bayanan da idan irin kamfanonuwan nan sun zo ko kuma sauran jama'a sun shigo YouTube channel ɗinka, za su ga waɗannan bayanan su gamsu da su har su neme ka? Irin kamar abin da ya shafi dukkan abin da ya shafi social media links ɗinka da sauran abubuwa makamantan haka. Da haka ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don ku ga wannan cikakkun bayanai da kuma yanda ake ɗora su da hanyar ɗora su yanda ta kamata.
Kamar yadda muka saba, ga shi nan mun buɗe Google Chrome ɗinmu. Bayan mun buɗe Google Chrome ɗinmu, za mu je mu danna waɗannan ‘yan madannai guda uku. Bayan mun danna su, za mu zo mu ja ƙasa, za mu je gun da aka rubuta desktop site. Ma'ana muna so mu maida Opera mu tana buɗewa kamar muna buɗe ta a kwamfuta. Saboda hakan ne zai taimaka mana wajen mu iya controlling ɗin channel ɗinmu ta cikin YouTube. Bayan mun maida shi tsarin kwamfuta, za mu zo mu shiga YouTube kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, bayan fuskar YouTube ɗinka ta buɗe, kamar yadda muka saba, za ka zo ka danna daidai gun da email ɗinka yake. Bayan ka danna gun email ɗinka, za ka ɗan yo ƙasa ka zaɓi gun da aka rubuta your channel. Bayan ka zaɓi your channel, wannan fuska za ta buɗe ma kamar haka kamar yadda kuke gani. Bayan wannan fuska ta buɗe, za ka zo ka zaɓi gun da aka rubuta customize channel. Bayan ka zaɓa, zai buɗe ma kamar haka, ga shi nan su home, discussion, videos, playlist, about da sauransu. Sai ka je ka danna gun da aka rubuta about. Bayan ka danna about ɗinka, kai tsaye ga shi nan zai buɗe ma kamar haka da bayanai da komai da komai. Bayan ka danna about, wannan fuska ita ce za ta buɗe ma kamar haka yadda kuke gani. Ga shi nan an rubuta su description da sauran abubuwa makamantan haka. To waɗannan abubuwa menene amfanin su, ko kuma ya za ka cike su, ko kuma menene amfanin su kamar yadda muka faɗa a baya? Da fari za ka zo gun description. Idan ka zo gun description, menene amfanin description? Description ana so ka ɗan yi takaitaccen bayani na channel ɗinka, ma'ana me ta ƙunsa a rubuce. Me ta ƙunsa a rubuce. Da haka idan kana so ka yi wannan rubutu, za ka zo nan gefen dama ɗan sama kaɗan, za ka ga wani ɗan alamar ɗan alƙalami a cikin wannan ɗan akwatin, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai buɗe ma gun da za ka yi rubutu kamar yadda kuke gani. To bayan ya buɗe ma gun rubutu, ya ake rubuta description shi kansa? Ana rubuta description kamar haka. Da fari za ka rubuta sunan channel ɗinka. Misali, ni sunan channel ɗina Mubaraki TV. Da haka za ka rubuta Mubaraki TV, sai ka yi point, sai ka sauka ƙasa, sai ka yi sakin layi. Bayan ka yi sakin layi, za ka iya yin ɗaya ko kuma biyu a taƙaice. Bayan ka yi wannan sakin layin, za ka zo sai ka rubuta ɗan bayanin channel ɗinka. Misali, mu da ke muna tutorial na Hausa da abin da ya shafi technology da kwamfuta da waya da sauran su waye, za mu iya rubuta kamar haka in muna so. Bayan mun rubuta Mubaraki TV, za mu iya zuwa mu ce a ƙasa channel ce da take koya dukkan abubuwan da suka shafi kwamfuta ko kuma Android ko kuma yadda ake koyan neman kuɗi a intanet da sauran su waye a yaren Hausa. Ka kawai daga mai shiga ya zo ya ga wannan abun ko kuma mai ziyara yana duba, zai fahimci me wannan channel ta ƙunsa. Bayan ka gama wannan rubutu naka, ba a so yayi yawa. Ku sani, ba a so yayi yawa. Bayan ka gama wannan rubutu naka, za ka zo ka danna wannan kalmar ta done. Bayan ka danna done, shikenan, rubutunka yayi saving. Yanzu channel ɗinka tana da description. Sai ka tafi abu na gaba. Za ka sun rubuta for business inquiry. Wani abun da ake so a nan, za ka ɗan danna wannan alama, sai ka yi adding email ɗinka. Ba dole sai ka yi adding ɗin email ɗin da ka buɗe channel da shi ba. Ana da buƙatuwar ma a ce email ɗin da za ka ɗora a wajen ya zama ba wanda kake amfani da shi a channel ɗinka ba ne, mun gane? Saboda tsaro. Menene amfanin wannan? Kamar yadda muka sani ko kuma na faɗa muku ko kuma za mu yi a gaba, cewa hanyoyin samun kuɗi da YouTube suna da yawa, ba wai iya na Google AdSense ba ne. Don haka wannan email ɗin Za su ce ka sa shi for business inquiry. Misali, idan channel ɗinka ta bunƙasa a nan gaba, Allah ya taimake ka, to akwai mutanen da kamfanonuwa da za su na searching channel ɗinka. Kamar yadda kuka sani, manyan kamfanonuwa sukan shiga YouTube channel suna chatting manyan channel. Idan suka samu channel wadda ta bunƙasa haka, ko kuma suka ga channel mai mutane da yawa ana kallon abubuwa, sukan yi contacting ɗin mai channel ɗin, sai su haɗa business da shi, ma'ana yana tallata musu kayansu a bidiyoyinsa don suna biyansa. To don haka a nan ana da buƙatuwar ka sa email ɗinka saboda wa'innan masu contacting ɗin naka. Idan suka zo, kai tsaye za su sami email ɗin da za su yi contacting ɗinka. Shi yasa ma YouTube suka rubuta for business inquiry. To a nan za ka yi adding ɗin email ɗinka da ka san kana amfani da shi wajen replying ɗin message da sauran su waye. Za ka danna kamar haka, za ka rubuta email ɗinka full yanda email ɗinka yake, kawai sai ka danna done ko kuma ka danna save. Abu na gaba sai location. A nan ana so ka sa ƙasar da kake nufatar bidiyon ka da shi, ba wai inda kake ba. Misali, yanzu ni ina ƙasar Libya, amma kuma bidiyoyina ina yin sa ne mawa Hausawa 'yan Najeriya da kuma sauran ƙasashe makamancin haka. Musamman da ke ni ɗan Najeriya ne, yawanci bidiyoyin nawa sukan tafi Najeriya. Don haka ba wai zan sa Libya ba ne a location, a'a, zan sa Najeriya. Mun gane? To kai ma kamar haka, ko da ba ka ƙasar ko kuma kana ƙasar, misali yanzu zai iya zama kana Dubai ko kana Ingila, amma kuma kana yin tutorials na bidiyo da yaren Hausa don 'yan uwanka Hausawa da suke Najeriya ko kuma wasu ƙasashe makamantan haka. To don haka a wajen location ɗin nan ba za ka sa ƙasar da kake zaune ba, za ka sa ƙasar da kake so bidiyoyinka suna zuwa ne. Misali, za ka sa Najeriya, idan Nijar ne za ka sa, in Chad ne za ka sa, kowace ƙasa ce za ka sa. Gashi nan idan ka danna daidai nan za ka ga su nan kala-kalar ƙasashe, duk ƙasashen duniya a jere, sai ka zaɓi ƙasar da kake nufata da bidiyoyinka, sai ka danna shi kai tsaye. Ko da kana wata ƙasar, ka danna sunan ƙasar ku da kake so bidiyon yana zuwa. Sai ka yo ƙasa, nan shine links. Me ake nufi da links? Links wasu 'yan icons ne da zaka bayyana a saman cover photo ɗinka da kuke gani. Su amfaninsu shine me? Abubuwanka na social media wanda mutum zai na contacting ɗinka, irin ƙaramin contacting. Mu ɗauka ka yi tutorial, wani bai fahimta ba, yana so ya ɗan tambaye ka, ko kuma wani yana so ya ɗan yi magana da kai ya samu wani sharhi, zai danna ya neme ka a Facebook ko Instagram ko Twitter ko WhatsApp da sauransu. Kamar wa'annan wanda kuke ganin a saman cover photo ɗina kamar haka, wa'annan su ake cewa links, su ne links. Yanzu kaga wannan alamar Facebook da Instagram da WhatsApp ɗin, duk wanda ka danna kai tsaye zai kai ka Instagram ɗina ko WhatsApp ɗina ko kuma Facebook ɗina idan kana so ka tambaye ni wani abu ko kuma mu tattauna. To yanda ake adding ɗinsu, za ka zo nan, misali in ka zo nan za ga kamar dai yadda muka saba wannan ɗan alƙalamin da'iman za ka gan shi, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi zai buɗe ma kamar haka, za ka ga zaɓi na farko na an sa limit. A nan ana so ka bayyana wa YouTube misali guda nawa kake so ka sa. Idan misali yanzu kana so ka sa links guda biyu ne, to za ka zaɓi number 2. Idan kuma links biyar za ka sa, mafi yawansa shine biyar. Don haka idan biyar za ka sa, za ka danna biyar. Idan uku za ka sa, adadin waɗanda za ka sa a lokacin ake so ka danna. Misali yanzu ni kamar yadda kuke gani ga uku nan, amma ina so in ƙara ɗaya, to zan cire shi daga uku zan maida shi huɗu. Za ku ga idan ka maida shi gashi nan ya bayyana, sai ka zo ƙasa nan wajen sai ka danna gun da aka sa add. Bayan ka danna gashi nan ya buɗe mun wasu 'yan akwatuttuka guda biyu. Akwatin farko za ka rubuta sunan abin da kake so, social media kalarsa. Misali idan Facebook link ɗina zan yi adding, to akwatin farko zan rubuta Facebook kaɗai. Idan WhatsApp ɗina zan yi adding, akwatin farko zan rubuta WhatsApp. In Instagram ɗina ne zan rubuta Instagram kaɗai. In Twitter na ne zan rubuta Twitter. Idan website ɗina ne misali zan rubuta Blogger. Ya danganta. Kawai dai kalar channel ɗin, kawai dai kalar social media da za ka yi adding ake so ka rubuta akwatin farko. Akwati na biyu kuma sai ka rubuta link ɗin. Misali idan a nan na rubuta Facebook kamar yadda kuke gani ga su nan, a gaba sai in rubuta link ɗin profile ɗina na Facebook. Ga wanda bai san yadda ake nemo link ba, za ku iya tambaya yadda ake nemo link ɗin profile, sai ka nemo shi sai ka sa. Abu na biyu gashi nan, nan na sa Instagram, sai ka zo gefe ka sa link ɗin profile ɗinka na Instagram. Bayan ka gama sawa kawai za ka zo ƙasa gashi nan an rubuta save, sai ka danna save. To bayan ka danna save, in kuka yi sama gashi nan za gan shi ya bayyana a cover photo ɗinka gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan mutum ya shiga YouTube ɗinka, in ta YouTube application ya shiga, daga ya je about channel zai ga about ɗinka, sannan a ƙasa zai ga links, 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 links. Ga su nan kamar yadda kuke gani haka. Irin wa'inda suke shiga da waya, in mutum ya shiga ya zo about na channel ɗinka kamar yadda kuke gani ga su nan a jere, Facebook, Instagram da kuma WhatsApp. To kamar haka, kun ga wannan zai sa sauƙi wajen contacting ɗinka. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Muna godiya da sauraron mu. Wassalamu alaikum.